ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 148, yau 21 ga watan 5 watan Jumadal Ula, bayan shekarar hijira ta 47 bayan 1000, yau 12 ga watan 11 watan Nuwamba shekarar 2025. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 306, 306 daga ɓangaren dama daga sama. Ɗaya littafin kuma shafi na 323, 323 daga ɓangaren hagu, fi muntasafi safha, daga tsakiyar feji. Yau za mu tashi sabon karatu wanda ke magana akan su wane ne Ahlus sunna wal jama'a, sannan me yasa suka zama Ahlus sunna wal jama'a, wasu wane ne waɗanda suka zama wato ba sa cikin wannan ƙungiya, wannan jama'a da Allah ya yabe su, Annabi sallam ya yabe su, ya nuni zuwa ga lallai a shiga cikin wannan jama'a. Yace qauluhu, faɗin sa, wa nattabi'u sunnata wal jama'a. Sannan mu muna bin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da jama'ar musulmi. Nan jama'ar musulmi ake nufi, ba jama'a ta wata daban ba, mai wani siffar tufafi na daban, wani yanayi na daban, masu furuci na daban, jama'ar musulmi. Wa najtanibu su'ud, wa najtanibu ash-shudud, muna kaucewa wato abin da ya kauce tsari. Shudud jam'u shaz, ash-shazi shine abin da ya kauce bai bi tsarin da ake so ba. Wal khilafa wal furqa, muna kaucewa saɓani da kuma rarraba kai. To faɗin sa wa najtanibu ash-shudud, a footnote malam ya kawo maganar Ibn Mani rahmatullahi alayhi cewa wa hadha fihi salamatu dinil insan. Yace dan mutum ya kaucewa abin da yake ba daidai ba, baya bin shazi ya wanda ya fandare, to lallai addinin mutum ya zama amintacce. Fa yanbaghi lahu fi masail khilafi, to ya zama wajibi ga mutum wanda addinin sa ya zama amintacce, idan aka samu matsala ta saɓani, an yi akhudha bi qawli jumhuril ulama, ya ɗauki ra'ayi na jumhurin malamai, da anna ma khalafa qawl al-jumhur shadhun, to duk abin da ya saba wa jumhurin malamai ya zama shazi, ya zama karkatacce. Wato abin da ake nufi qaulul jumhurul ulama shine qaulin da malamai suka fi yawa a ciki, wanda ya fi dalili, to shine qaulul jumhur. La yu'awwalu alai, shi shazi ba a koma, ba a dogara da shi. Malam yakun fi dhalika dalilu nassin, muddin ba a samu dalili na nassi ba, min alkitabi, na daga alqur'ani, aw sunna ko sunna, fal akhdhu bihi, mutun ya riki irin wannan lamari, wajibun, wajibi ne. Wa hadha al-ijma'u kama hakahu al-imam ash-shafi'i rahimahullah. Yace wannan shine ijma'i kamar da Imam Shafi'i ya hakaito labari. Fadan sa kuma wal khilafa, muna kaucewa saɓani da faɗi in faɗa, kayi dama na yi hagu, kayi sama na yi ƙasa, na yi fari kayi duhu. Duk Ahlus sunna suna kauce wannan saɓani, saboda saɓani rarraba kai yake. Wal furqa, rarraba kai, ƙungiyawa ne, ƙungiyar wacce, ƙungiya daban, mutum ya gada so ya kafa ƙungiyarsa, ya kafa sunan jama'arsa, masallacinsa da sunansa da ƙungiyarsa. To kullu hisbi bima ladaihim farihun, yadda za mu ji malai ya kama na ayoyi game da wannan. To a ƙasa sai ka magana Imam al-Albani, footnote, ya ce qala al-allamatu al-Albani rahmatullahi alayhi, yake cewa ya'ni shuzuz an sunnah, wato kaucewa sunna ta hanyar bin bandararriyar hanya ita ce shuzuz. Wa mukhalafatil jama'a, da kuma sabawa jama'ar musulmi, alladhina hum as-salaf, su ne magabata na ƙwarai, kama alimta, kamar yadda ka sani. Walaysa min ash-shuzuzi fi shay'in an yaktara al-muslim qawlan min aqwali al-khilafi bi dalilin badala. Yace kuma baya daga cikin fandara hanya shazi idan mutum ya zaɓi wani ƙauli daga cikin maganganun malamai wanda yake maganar nan akwai dalili, kuma haka mutum ya gani dalili ne a ciki, ya dace ya ɗauki wannan ra'ayi, wannan ba shuzuzi ba ne. Walau kana al-jumhur ala khilafihi, Ko da a ce jumhurin malamai ba sa wannan ɓangaren, khilafan liman wahim, sabanin wanda ya samu wahami a ciki. Yace fa innahu laysa fil kitabi wala fi sunnah dalilun ala anna kullama alaihi al-jumhur asahhu mimma alaihi mukhalifuhu. Yace ba wani dalili a cikin Alqur'ani ko a cikin sunna da yake nuna cewa lallai abin da duk inda kaga jumhurin malamai suke, to shine magana mafi inganci, to suka fi dacewa akan turba akan waɗanda suka saba musu. Yake cewa mukhalifuhum inda fuqdan dalili, musamman idan aka rasa dalili. Da ya kasance aka samu kauli guda biyu ko guda uku, jumhurin malamai ba su da dalili, wanda ba jumhur ba ba su da dalili, to haka ba aka ce kaulin jumhur dan suna da yawa ba, the majority carry the vote. Wannan magana ba nan take ba. Mala ce na'am idza ittafaqa almuslimuna, amma zai iya yiwa idan musulmi suka haɗu ala shay'in, akan wani abu, duna khilafin, wanda babu saɓani a ciki, yu'rafu bainahum, ba wani saɓani da za a sani ko ya bayyana a tsakaninsu. Fa min alwajibi, abin da ya wajaba ga mutum, ittiba'u ku, mutum ya bi wannan kauli na ittifaqin musulmi. Inda musulmi suka haɗu ittifaqi, lalle mutum ya bi shi. Ya qaulihi ta'ala, saboda faɗin tabaraka wa ta'ala, wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bacin shari'a ta bayyana gare shi, ya ji ayar Qur'ani ko ya ji ayar hadisi ta bayyana gare shi, ya kauce, sannan wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi ta hanya ba ta hanyar mu'minai ba, wato su ne sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda wani aya ta sauka gare su ne. Nuwallihi ma tawalla, za mu haɗa shi da abin da ya karkata zuwa gare shi, wa nuslihi jahannam, mu sanya jahannam ita ce ta dinga lasar fatar jikinsa. Allah ya mu da wannan jahannama. Wa sa'at masira, in ya kasance jahannama za ta dinga lasar jikin mutum, tana hada da namansa da kashinsa, sa'at masira, ƙarshe ya munanta, ya mugusta, ya lalace. Suratul Nisa aya ta 115. Wa amma inda ikhtilafi, amma idan aka samu saɓani, fal wajibu ruju' ila kitabi was sunna, abin da ya wajaba shine mutum ya koma kitabu da sunna. Bi ma'ana saɓani aka samu, ga jumhurin malamai sun yi dama, wanda ba jumhur ba sun yi hagu. To in ka zo dubawa, ba jumhur din zaka duba ba, ba wanda suka saba musu zaka duba, kitabu da sunna zaka duba, dalili zaka duba, mai aya ta ce, mai hadisi ya ce. Mana ce faman tabayyana lahu alhaqqu ittaba'ahu, duk wanda gaskiya ta bayyana gare shi, lalle ya wajaba gare shi bi gaskiyar nan. To wannan a nan ake samun rikita rikita. Mutane da dama sun san gaskiya ne, amma sai su kasa bi, imma san zuciya, ko kuma kada a ce ya saba abin da iyaye suke kai, ko abin da wasu jama'u suke kai, ko kuma kada a zage shi, sai kasa bi. Wa man lastafta qalbuhu, wa man, wanda kuma bai samu ba, istafta qalbahu, wato bai samu gaskiya ba, sai tambayi zuciyarsa. Babu dalili, ba kitabu da suna, ya tambayi zuciyarka. Kan mutum ne, Allah kiyaye, ya je gidan wasu mutane ko wani gari, sai ya kasance an kawo masa wani nama, naman nan ga mai koya yawa a jikinsa, shi bai ga lokacin da aka yanka ba. Kuma inda ya je cin abincin nan, musulmi suna shiga, arna suna shiga, ma'aikatan wajen musulmi suna nan, arna suna shiga, giya tana yawo a garin, alhanzir yana yawo, naman jaki na yawo a garin. To ya ga wannan naman ga kitse da yawa bajau, babu nassi na kitabu da suna cewa lalle wannan naman alhanzir ne. To walisafti qalbahu, mutum ya tambayi zuciyarsa, zuciyarsa in ta bayyana masa cewa wannan naman ya kamata naman alhanzir, to haka kada ci. Sawa'un wafaqa al-jumhur, sawa'un ya dace da maganar jumhur, aw khalafahum, ko ya saba musu, almuhim mutum ya riƙe hujja. Wa man i'taqada anna ahadan yastati'u an yakuna jumhuriyan, duk wanda ya yare cewa ya samu i'tiqadin cewa a ɗaya daga cikin mutane zai zama jumhuriyan, shi kawai abin da jumhur suka bi, na jama'a suka bi, nan yake bi shi kadai, fi kulli ma lam yatabayyana lahu al-haq, duk inda bai samu gaskiya ba sai bi ra'ayin jumhurin malamai. Yace bal innahu taratan hakaza wa taratan hakaza. Yace sai dai abin da ake so mu dai kasance taratan kana nan, taratan kana can, idan ya kasance dalili na nan. Malam ya ce hasbat mi'inani nafsihi, ya danganta ga yadda zuciyarka tafi kwantawa, hankalinka yafi kwantawa. Wan shiraha sadri, zuciyarsa yafi samun kwanciyar hankali. Wa sadaqa sallam an sallam, yayi gaskiya, wa huwa sadiqul masduq, in qala, inda ke cewa istafti qalbak. Irin wannan lamura in suka dabarbace ba hujja a fili, to mutum ya tambayi zuciyarsa. Yace wa in aftaka almuftuna, ko da masu fatawa sun baka fatawa, to ko da wasu malamai sun faɗi Sabanin abin da kai ka fahimta. Tunda babu nasi na Alqur'ani ko na sunna, to mutum ya bi zuciyarsa da tambaye ta. A wata ruwayar, istafti qalbak wa in aftaka nasu fa aftauka, ko da mutane sun baka fatawar sabanin haka kuma aftauka sun sake baka fatawa, lallai mutum ya riƙe abin da yake ya fi ganin daidai, to da babu hujja a Qur'ani ko sunna. Wannan shine matashiyar da malam zai mana sharhi a ciki. Yace shinun sharhi as-sunna, mecece sunna? Yace tariqatu rasul sallallahu, ita ce dariqa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ashe an sallam yana da dariqa. To yanzu kuma sai muka samu dariqu kala kala. Malamai da dama an ce suna da dariqa. To akwai dariqa wanda suka bayyana a fili, su Qadiriyya da muka sani, da Sunusiya, da Naqshbandiyya, da Tijjaniya, da Zarkashiya, da Nusairiya, duk dariqu ne wanda suke nasaba da zuwa ga shugabanninsu. Da Shi'a da Khawarijawa duk ɗariƙo ne, hanyoyi ne da ake bi ake bautawa Allah. To amma sunna da ake nufi, ba a jingina sunnan nan ga wata ra'ayi na daban ba, sai aka ce tariqatur rasul. Ashe sunna ta annabi ce, inda lafazin tariqa ko da a yaren Larabci lokacin ka koma za ga at-tariqatu wan nahju aw al manhaju aw at-tariqa aw sira. Sira bi ma'ana biography na mutum, rayuwarsa, hanyoyin da ka bi ka rayu, ka nemi ilimi, ka nemi abinci, ka yi aure, ka hayayyafa, ka bi wani darbi na alkhairi ko na sharri har ka mutu. Wannan shine sira bi ma'ana sunna a lokacin kenan. Wal jama'a, me ake nufi da jama'a? Kai tsaye ce jama'atul musulmi, bai gaya wani wata ƙungiya ba, kawai jama'ar musulmi. Duk ƙungiyoyin da muke gani a fili suna cewa su ne ƙungiya kaza, ba su ake nufi ba, kawai jama'ar musulmi. To wanda zai ce, to yanzu ina jama'ar musulmi suke? Suna nan, suna nan. Ba dole ba ne sai ka sanya, sai mutum ya sanya wa kansa suna, brand name da ake sawa. Kaga mutum in yayi, in bature yayi wani abu, kamfani yayi wani abu, sai ya sa masa suna, sunan abu kaza da kamfanin da aka yi shi. Ba dole ba ne sai ka samu wannan sunan. Amma musulmi suna nan, wanda malam zai mana bayani mu gane su. Yace su waye jama'atul muslimin a nan? Sai faro mutum daga asalin su. Yace wa humus sahaba, su ne sahabbai, wattabi'un, da wanda suka bi su. Nan attabi'un wanda suka bi su ake nufi. Lahum bi ihsanin, suka bi sahabbai a bisa tafarki da kyautatawa, ila yawmiddin, zuwa tashin alkiyama. Bi ma'ana duk muna ciki insha Allah. Duk mutumin da ya bi sahabbai da wannan kyakkyawan niyya da kyautatawa, babu zagi, ba cin mutunci, ba aibantawa, abin da ya riga ya wuce ya wuce, abin da aka yi a zamanin su ba shine a zamanin mu ba. Allah bai tashe ka kai hukunci akan abin da ya kasance tsakanin sahabi wannan sahabi wannan ba, ba ruwan mu. Tilka ummatun qad khalat, al'umma ce ta riga ta shuɗe, kuma radiyallahu anhum wa radu an. Ya Allah ya yarda da su kuma sun yarda da Allah. Idan aka samu kusakurai a wajen ɗayaku, ba za ka yi musu kuɗin goro ka ce dukkaninsu sun fada cikin halaka ba, ba zai yiwu ba. Kuma sannan aljanna ba ta hannunka, wuta ba ta hannunka. Mutum zai iya sabo a ganin ka dan wuta ne, amma a wajen Allah dan aljanna ne. Matsalan ya ba mu labari, inna ahadakum, ɗaya daga cikin ku, la ya'mal, zai ga yana aiki da aikin yan aljanna, shine sallah, shine qiyamul layl, shine zakka, daga azumi ya zo umra ya biya 50 su tafi, masha Allah, aikin haji ya biya 50 a tafi, duk aikin alkhairi shine, makarantu ne, rijiya ne, bohol, komai yayi abin da ake so. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, sai ya kasance shaura zira'i ɗaya tsakaninsu da mutuwa. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya riga shi, fa ya'mal bi amali ahli an-nar. Ta yi shekara 70, shekara 80, shekara 90, ga tilawa, ga hadda, ayansa duk sun haddace Qur'ani, zuriyarsa duk sun haddace Qur'ani. Karewa kenan. Su ne kiyamul laili, su ne azumi litin da Alhamis, ayyamul bid, ba magana, ba kama hannun yaro, ibada kawai. To amma sai littafi ya riga shi, fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai aiki da aiki na yan wuta, fa yadkhulaha, wato fa ya mutu, sai ya mutu a bisa wannan hali mara kyau, fa yadkhulaha, sai aikata abin da zai rubuta duk aikin da ya shekara 70, 80, 90, 100, 200, alga misali. Allah ya mu. To ashe abin da ake so a duba, lallai ya kasance mutum ya ba abin da yake daidai. Nan faɗin sa jama'atul muslimin yana magana akan jama'ar da ake nufi, kuma ana magana akan sunna. Asha'ira ba sa cikin Ahlus sunna, duk da cewa su asha'ira suna faɗa wa kansu Ahlus sunna ne. Me yasa muka ce asha'ira ba Ahlus sunna ba ne? Saboda me? Dalilai da yawa. Saboda asha'ira ba sa bin tafarki irin na sahabbai.
Wattabi'una lahum bi ihsan, su ba su bi sahabbai da ihsani da kyautatawa ba. To sun saba sahabbai a aqida da ma'ana da fahimta yadda ake bautawa Allah. Amma sun baza gari suna cewa su ne Ahlus sunna wal jama'a, Ahlus sunna wal jama'a. Amma ka duba tafarkin su na asha'ira da aqidun su, sai ga sahabbai sun yi dama, su sun yi hagu. Haka turuq as-sufiyya, sufaye. Annabi sallam ba sufi ba ne, sai na Abubakar da Umar da Usman da Ali ba sufi ba ne, ba ƴan ɗariƙo ba ne, ba sa ɗariƙa annabi suke yi. To a ina aka samu sufanci? Daga baya ya shigo. Sai bayan annabi ya faku, sahabbai da dama sun tafi, first generation, all generation sun tafi. After 100 years sannan aka samu waɗanda suke da ra'ayin sufanci. Su na farkon ma mutanen arziki ne, sufayen farko. ‘Yan gudun duniya ne, ba sa sa kaya mai tsada, sai su zauna a ƙasa, suna yau ba takalmi, ba su damu da wanka ba, kullum azumi, kullum ƙiyamul laili, kullum zikiri, haka suke yi. Da sun ji aya malam sai kuka, da sun ji aya sai su sume da tsoron Allah. Wannan su ne sufayen da ake so. Amma ka ga sufi malam, a ban maganar dai. Allah gyara mana. To aka ce tashabbahu in lam takunu mithlahum. Idan mutum bai kama da kaza ba ya kwatanta. To na yanzu ba sa kwatanta, Allah shi ne su. Sannan ba mu kama maganar khawarij ba, saboda khawarij ma sun kafarta sahabbai, yaƙin sahabbai suke yi. To khawarij ba sa cikin Ahlus sunna wal jamaa. To balantana shi'a, shi'a kwata kwata ba ta ciki. Su kansu sun ce shi'a ta ce sai Ahlus sunna sun ce kaza, su kansu ba sa kansu a cikin Ahlus sunna ba su kansu, saboda tsare-tsaren su ma kwata kwata ya fita. Su qur'anin su daban, namu daban, sun yi tirafi. Littafin su alkabi ya faɗi wannan bayani, ya faɗi adadin surorin da yake ciki, wanda yana ganin qur'ani namu akwai naqasu, akwai tawaya a ciki. Bacin Allah ya ɗauki nauyin kare alqur'ani, inda Allah ya bar qur'ani ya tawaya, kaga magana Allah ta ci karo kenan. Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce lalle tabbaci haƙin mu za mu kare qur'ani. Idan aka ce ko yanzu babu a lot of chapters babu a qur'ani, kaga Allah ya faɗi abin da ba daidai ba kenan. Wal yazu billah. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya ɗauki alƙawarin karewa, sannan kuma a neme su a rasa, ba zai yiwu ba. Har shika shikan musulunci nasu shida, namu biyar. Duk inda ka shiga ka fito za ga akwai bambanci. Alwalan mu daban, sallan tamu daban. Inda suke ɗaukan musanad ɗinsu, dogarin su, wato madogaran su, za a ga suna magana ne akan a'imma kawai, a'imma. Kuma ba inda shari'a kawai ta ce ka tsaya kan a'imma. Tabbas sallam ya faɗa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin, ko alaikum bil kitabi was sunna. Yace alaikum bi amrayni, in kun riƙe wasu abubuwa guda biyu, lan tadhillu ba'di abada, ba ku bata ba. Yace kitaballahi, ya ce wa itrati, nan danginsa, ana nufin danginsa duk wanda ya bi muwala ma'aikin sallam, duk wanda bi tsarin ma'aikin sallam shine danginsa. Saboda ya shigo da wasu dangin nasa wanda ba sa cikin danginsa, jini bai hada su ba, amma musulunci ya hada su. Yace Salmanu minna Ahlul Bait. Salman me ya hada su da annabi? Imani kawai. Ga su Bilal da makamantansu. To sannan idan ka duba za ka ga duk inda aka samu irin wannan saɓanin, saɓani ne wanda yake na son zuciya, wanda yake an kauce tsarin shari'a. Waka ala kulli hal, nan Ahlus sunna wal jama'a wanda ake nufi su ne masu bin tafarkin ma'aikin sallam, kuma suka yi da sabon ma'aikin sallallahu alaihi wasallam jumlatan, a dunkule. Mana ce fattiba'uhum hudan, bin sabon sallam shari'a ce, su ne salaf, magabata. Shin ya halatta mutum ce ana salafi ne, salafi ne? Bai halatta ba. Bai halatta ka ce kai salafi ba ne, saboda Allah bai ce ka faɗa ba, Annabi sallam bai ce ka faɗa ba. Amma idan ya kasance kana nufin waɗanda suke sahabbai da wato tabi'awa da suka wannan layi da wannan tafarki su kake nufi ka shiga ciki, to amma kada ya zama suna, saboda sunanka na musulmi ya fi dacewa. Shi sa Allah ya sanya maka musulmi, Annabi ya tabbatar da shi. Kasancewa ka ce kai salafi ne, firka ce, ka sake an rarraba kai, an samu wani guri wanda bai dace a faɗa ba. Sau dan ka ce kai salaf ne, magabata na ƙwarai ba kowa ce shi salaf ba ne. Ko sun dace akan hanya sun rasu, sun dace da abin da sallam ya zo da shi. Yasa malamai da dama magabata, sai Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, sun magana mutum idan cewa nan salaf ɗin, cewa shi salafi ne. Suka ce ba laifi ka ce ana salafiyun insha Allah, ni salafi ne insha Allah. Amma kai musulmi ka ce ni musulmi ne, ba sai ka ce insha Allah kai musulmi ba ne. In ka ce kai musulmi ne insha Allah, kana shakka kenan. Amma mumini ko sai ka ce ana mu'min insha Allah. So da wata barki ne, wani mataki ne, next level ne wanda yake ba kowa ne ya san cewa kai ne muminin ba, Allah ne kadai san wane ne mumini. Amma faɗin ka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka zama musulmi.
Ba maka buƙatar ka ce insha Allah kai musulmi. Wa khilafuhum dalal, mutum ya kauce wannan tsayin na sahabbai bata ne. Qala Allah ta'ala li nabiyyi, Allah yake faɗa ga annabin sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce musu, in kuntum, in kun kasance, tuhibbuna Allah, kuna san Allah, fattabi'uni, ku bi. In mutum na san Allah da gaske, ya bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, to tabbas Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai kankare muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Hakika Allah shine mai yawan gafara, mai yawan rahma. Ali Imran aya ta 31. Wa qala, yake cewa, wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya kauce wa tsarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, khalafahu, ya saba annabi sallam a bisa ibada, a bisa tsarin rayuwa, min ba'di ma tabayyana al-huda, bacin shari'a da gaskiya sun bayyana ga wannan bawan Allah, ya gane gaskiya yaki, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bata hanya ba ta sahabbai ba, saboda sabilil mu'minin su ai sahabbai ake nufi. Aya ta sauka a zamanin sahabbai, su ne mu'mini a wannan lokacin, ba wasu mu'mini a lokacin. In kace da mu ake nufi, mu mu zo lokacin ba. In kace kai kake, kai da kai ake nufi, kai ne mu'mini din lokacin, kai baka zo zamanin sauka ayan ba. Mu'minan da ake nufi sun sahabbai zamanin ma'ayi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah ya nuna duk mutumin da ya bi tafarki ba na sahabbai ba ya bata, ya halaka. Nuwallihi ma tawalla, ai za mu hada shi, za mu sa abin da ya juya, ya ɗauki, ya jibince shi, ya ɗauki al'amuran, ya zama shine mai kulawa da shi. Shine za a sanya masa bajo, a sanya masa riga da kalarsa. Wa nuslihi jahannam, mu sanya jahannam ta zama ita ce yaslaha, yana shiga cikin ta, ita ce a hancinsa, ita ce a bakinsa, ita ce a idansa, ita ce a kunnensa, tana lasan namansa da tsokarsa. Shine ma'anar nuslihi jahannam. Wa sa'at masira, tir da irin wannan ƙarshe in ya kasance mutum ya fada cikin wannan halaka. Suratul Nisa aya ta 115. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa, qul, ka ce musu ya Rasulullah, ati'u Allah, ku biyayya ga Allah. Ya sake kawo lafazin biyayya, ce wa ati'u rasula. Kowanne biyayyarsa daban a nan wajen, saboda muhimmancin biyayya ga Allah, muhimmancin biyayya ga ma'aikin sallallahu. Wa ati'u rasul, lalle ku biya ga manzo. Fa in tawallaw, in suka juya bayan suka kibi, fa inna ma alaihi ma hummila, to lalle an sallam a gare shi ma umira bihi na tabligh, shikenan ya tsayin wa'azinsa. Ya ce ku bi shi kun ki, ku ba Allah kun ki, ita yin wa'azinsa har Allah ɗauki ajalinsa. Wa alaikum ma hummiltum, kuma ma umirtum bihi min at-ta'ati wal inqiyad, kuma ku yi aikin abin da aka ce ku yi na daga da'a da biyayya da kuma miƙa wuya. Wa in tuti'uhu tahtadu, amma in kuke musu biyayya ma ji sallam, tahtadu, za ku shirya. Wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin, babu abin da aka ɗora annabi sallam sai dai ya isar da bayani mabayyani. Kuma annabi qad ballaga risala, qad adda al-amana, ya isar da sako, ya sauke amanar da Allah ya ɗora masa. Qad ballaga al-balagha al-mubin, yadda Allah ya umarce shi, ya isar da sako mabayyani. Duk wanda bai gane ba shine bai gane ba. Suratul Nur aya ta 54. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Lalle wannan shine sirati, hanya mai kakkiya, mustaqiman mai kakkiya, hanya ce ta Allah ta manzansa. Fattabi'uhu, kubita. Wala tattabi'u subula, kada ku bi hanyoyi fandararru. Fatafarraqu bikum an sabili, sai su fandarar da ku, su kautar da ku ga barin hanyar Ubangiji da hanyar ma'ayyan sallah. Zalikum wasakum bihi, to wannan nasiha ita ce aka muku nasiha zuwa gare ta, aka muku nasiha zuwa gare ta, la'allakum tattaquna, ku ka samu tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoron Allah. Ya zo a cikin hadisi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud sallam, wata rana khatta khattan, ya ja layi mai tsawo a gabansa, ya ce hada sabilullah, ya ce wannan hanya Allah ce. Sai kanta wannan aya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, miqaqi. Wa khatta khututan bi janibai, sai ja layi dama da hauni, duk sun fito daga jikin wannan, kamar yadda kayar kifi take, ta fito kayar sai ta fandare, amma daga cikin musulunci take. Haka duk wata ɗariƙa take, duk wata manhaja, asalin su daga musulunci suke, amma sun fandare in ba su bi layin annabi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa. Yace hadhihi subul, ya ce wannan su ne hanyar subul aka ce wala tattabi subula, kar ka bi as-subul, fatafarraqa bikum an sabili, sai ku fandare daga barin hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace a bisa kowane subul, kowace hanya akwai shaidani yana nan yana kira. Shine zaka ga wani liman, wani imam, wani shehi, wani Ustaz, wani waliyi yana kiran mutane zuwa ga hanyarsa, ba hanyar Allah da manzansa ba.
Idan hanya Allah da manzansa ne, baka buƙatar sai ka sa sunanka a ciki, baka buƙatar sai ka ce sunanka. Yasa za mu ga ba wata ɗariƙa sai Sayyidina Abubakar, ɗariƙa Sayyidina Umar, ɗariƙa Sayyidina Usman, sai ɗariƙa Sayyidina Ali. Babu, babu. Ko Imamu Malik bai yi wa da'awar kansa cewa yana da ɗariƙa Malikiya ba, bai sani ba. Haka Imam Abu Hanifa shi ma bai ce ga hanyar Hanafiya ba, hanyarsa. Kawai ɗalibansa ne guda 40 suke tattauna masail yadda za a warware matsaloli, shikenan. Haka Imamu Shafi'i bai da'awar mazhabar Shafi'iyya ba. Ahmad bin Hanbal bai da'awar mazhabar Hanbaliya ba. To amma duk limamin da aka samu yana kira zuwa ga mazhabarsa, zuwa ga ɗariƙarsa, to hakika wannan shine Absalom yake nufi alaiha, a bisa kowace hanya akwai wato shaytan, shaytani yana kira zuwa gare ta. Allah ya kiyashe mu. Malai sake kawo aya, wa qala ta'ala, Allah sake cewa wala takunu kal ladhina tafarraqu. Ku musulmai, kada ku kasance kamar waɗanda suka rarraba kawukansu, waqtalafu, suka samu saɓani, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan shari'a ta zo musu, ayoyin Allah sun sauka a bayyane, Annabi sallam ya yi sharhi, ya yi bayani, amma suka fandare, suka rarrabu. Wa ulaika lahum azabun azim. Waɗanda suka samu kansu a cikin wannan yanayi da gangan suka fada, to lallai wancananka suna da azaba mai girma. Allah ya kiyashe mu. Ali Imran aya ta 105. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa innal ladhina farraqu dinahum, tabbaci haƙiƙa wanda suka rarraba addinin, suka rarraba kai a cikin addini, sai dai an bi shi, shine kadai mai gaskiya, in ba bi shi kowa ya halaka. Wa kanu shi'an, suka zama firqan, ƙungiya ƙungiya, wa ahzaban, jama'u jama'u. Lasta minhum fi shay, ya Rasulullah, ya Muhammad, baka cikin su, baka cikin irin wayannan mutane. Innama amruhum ila Allah, al'amarin su yana wajen Allah, Allah zai musu hukunci ranar gobe kiyama. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan Allah ya ba su labarin abin da suka zai suna aikatawa. Wannan aya aya ce mai kyau wacce take bayani akan yadda al'umma suke rarrabuwa, ba suke fada cikin inda bai dace ba. Wannan samu mun ruwa? Al'an'am aya ta 159. Malam sai dawo bayani filla filla. Wa thabata fi sunan, ya tabbatu a cikin sunan, al-hadith alladhi sahahahu at-Tirmidhi, hadisin da Imam at-Tirmidhi ya inganta shi a cikin sunan ɗinsa, an al-Irbad ibn Sariya, daga Irbad ibn Sariya radiyallahu an, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kala ya ce wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha. An sallam ya mana wa'azi, wani wa'azi wanda yake mai balaga. Balaga a wajen balarabe shine kai ina fankan nan an kashe mu ita tunda ana dan sanyi, a haƙuri. Wato abin da yake balaga shine abin da kai bayani a fahimce ka, shine balaga. Ka sanya komai inda ya dace, ka sanya komai a bagiransa, kai magana a fahimce ka, ita ce balaga. Wannan batu zarafat minha al'uyun, saboda tasirin ta gare mu sai da idanuwa suka zubar da hawaye, wato sahabbai suka yi kuka. Wa wajilat minha alqulub, kida zukata suka ji tsoro, suka ji tsoron Allah. Wato malamai suka ce an gabatar da na farko, an gabatar da sakamako akan dalilin, akan sababin. Kamata ya kasance wajilat minha alqulub, zukata sun tsorata sai hawaye suka zubo. To amma sai aka gabatar da sakamakon dan hankalin mutum ya gane cewa lallai wannan wa'azi ya ratsa sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai qa'il, sai nake ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ka anna hadhihi mau'izatu muwaddi. Maganar da ya musu ta balaga ba a rawaito mana ita ba, ta yi bagala ce mai nisa mai tsawo, ba su haddace ta ba, amma sai suka haddace wannan sakamakon na ƙarshe. Yace ka anna hadhihi mau'izatu muwadda ko muwaddi, ya zama muwadda kaman wa'azin wanda ake wa za a tafi a bashi, gargaɗi ake yi ga mutumin da zan tafi, malam kwana zan yi tafiya guri kaza, ka kula da kaza, na ban maka amana gidana da iyali kaza kaza kaza, ka kula da kaza. Ko muwadda, ko kuma abin da shi matafiyin nan zai faɗa ya saka wa waɗanda suke gabansa, Allah ba su amana, ya ba su nasiha, ya ba su wasiya, ku kula da kaza.
Duk wanda aka faɗa yayi, ko da wasali ne bambanci. Fa madha ta'ahuduhu ilaina? Wani alƙawari kake mana? Wata wasiya kake mana? Wani nauyi zaka ba mu wanda za mu kula? Fa qala, sai ce usikum bis sam'i wat ta'a. Ɗayar waya usikum bi taqwallah. Farko kenan. Usikum bi taqwallah. Ina muku wasici da tsoron Allah. Shine farko. To wannan sai ce usikum bis sam'i wat ta'a. Ina muku umarni da ku ji kuma ku biyayya. Wato ku ji ga abin da ake ga muku daga malamanku da kuma shugabanninku. Wat ta'a, ku bi malamanku, ku bi shugabanninku idan ya kasance akan gaskiya ne. Fa innahu man ya'ish minkum, saboda shi duk wanda ya rayu daga cikin ku ba'di, bayan bana nan, fa sayara ikhtilafan kathira, da sannan zai ga saɓani mai dimbin yawa. Zai ga saɓani a addini. Abin da ya sani a ce maka ba addini ba ne. Yace in ka samu kanka a cikin wannan zamani da saɓani yayi yawa, kowace ƙungiya tana nan. Na wani malami, malamin Abuja, yana cewa hadisin da yake magana akan sataftariqu ummati, al'umma Annabi sallam za ta rabu zuwa 73, ɗaya aljanna, dukkanin su shauran suna wuta. Yace wa ya gaya muku wannan ita ce Ahlus sunna? Ina hujja take akan Ahlus sunna? Kuma shauran su wane ne su? To wannan shine illar mutumin da bai san hadisi ba ya dinga bayani akan hadisi. Ba dan ka iya larabci ko ka kure akan larabci shine zaka shiga cikin hadisi kai magana. Wanda idan mun zo wajen in ban manta ba zan yi tsokaci akai. Sallallahu ya ce fa alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata, wa sunnatul khulafa ar-rashidin, da kuma sunnonin khalifofi rashidai, su ne sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, wanda suka wata farki akan su, al-mahdiyina, masu shiryawa, min ba'di, daga bayana, tamassaku biha, ku riko da ita, wato ku riko da wannan sunnonin nawa da tasu, wa abdu alaiha bin nawajid, ku riƙe su ko ku cize su da turamin haƙwaranku, wa iyyakum, lalle ku guji, wa muhdathatul umur, ko na hane ku da aikata fararrun ayyuka, al'amura ne fararru a cikin addini, a cikin ibada, a bautawa Allah. A sallam bai zo da su ba, ku aikata. Yace fa inna kulla bid'atin dalala, lalle duk wata bid'a bata ce. Bi ma'ana duk abin da ke fararre babu shi a cikin kitabu da sunna bid'a ce, to wannan bid'a kuma bata ce, Allah ya kiyaye mu da bata. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Abu Dawud ya rawaito da Tirmidhi da Ibn Majah da Ahmad a cikin Musnad, Ibn Hibban a cikin sahihinsa, Imam Ad-Darimi wa Tabarani fi Mu'jam al-Kabir, Imam Hakim a cikin Mustadrak, Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra, Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Jami' as-Sahih, hadisi mai lamba 400 da 369. Barakallahu fi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, yake cewa inna ahlal kitabain, wato mazuwa littafi guda biyu, at-Taura da Injila, iftaraqu fi dinihim, sun rarrabu a cikin addinin su, ala 72 firqa, sun kasu zuwa ga kashi-kashi na kungiyoyi daban-daban har zuwa 72. Wannan hadhihi al-umma, hakika wannan al'umma, wato al'umma maki sallam kenan, sataftariqu ala 73 firqa ko milla, za ta rarrabu zuwa ga ƙungiya ƙungiya, ra'ayi ra'ayi zuwa 73. Ya'ani al-ahwa, yana nufin wato masu son zuciya, masu bin zuciyarsu. Kullu hafin nari, dukkanin su ɗin wuta ne, illa wahidatan, sai guda ɗaya, wahiyar jama'a, suna jama'a. An yi littattafai da dama wanda malamai sun ƙoƙari su ƙididdiga, su kiyaye mana wa'annan ƙungiyoyi da suka rabu guda 72. An yi rubutu da dama. Sheikh Muhammad Abu Muhammad Zarban Al-Ghamidi ya yi rubutu a kansa, a shi ya doktorinsa. Firqa guda 73 ya bayani akan su wanda suka bayyana. Wasu ka ƙirga su sun haura, sun kai 100 da yan kai. To amma wasu akwai asalin su sai daga asali ne suka fanɗare, daga wani wata ƙungiyar suka fanɗare suka shiga wata ƙungiyar. Ko asalin su kaza ne sai suka samu canjin ra'ayi suka koma wani wajen. To irin wannan za ga asalin su duk mazhaba ɗaya ce, tafiyar su guda ɗaya. To ka tabbas shi malamin bai san an rubutu akai ba, ai rubuce rubuce kala kala akan wannan mazahib din wanda suke, ko kuma wannan firaq wanda suke ba sa bin sunna.
Saboda su ba sa kiran kansu da suna Ahlus sunna wal jama'a. Kuma idan suna kira, aikin su bai nuna Ahlus sunna wal jama'a ba. A sallam da ya ce wahidan nan ita ce kadai aljanna, wahiyal jama'a, ita ce jama'a. Wace jama'a ce? Jama'a da suke bin tsarin ma'aikin sallam. Za ku ji amsar da aka bayar. Wannan hadisi ya inganta, ya riga ya gabata. Wa fi riwaya, wata riwaya, qalu, suka ce, man hiya ya rasulullah? Wace ce jama'an nan? To kuwa sai duba jama'arsa da ƙungiyarsa da mazhabarsa da ɗariƙarsa. Shin ita annabi ya faɗa? Me ya ce? Qala, ya ce, ma ana alaihi wa ashabi, abin da nake kai da sahabbaina. Ba duk abin da mutum ya ɗauko, duk hanyar da mutum yake bi ba in ta annabi da sahabbansa, baya cikin wannan. Idan kuskure mutu a cikin wuta ce, wanda baya cikin jama'a. Bi ma'ana, duk mutumin da baya bin tafarkin annabi sallallahu, baya bin tafarkin sahabbansa, to ya fada cikin ƙungiya guda 72 'yan wuta. Ko wane ne shi, duk girman rawaninsa da girman iliminsa, muddin bai bi tafarkin annabi da sahabbansa, ya fada ciki. Wa ya faɗi wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne hasan, Imam Tirmidhi ya rawaito shi da Imam Hakim a cikin Mustadrak. Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Jami'ar Sahih, hadisi mai lamba 5343. Sannan Annabi sallam ya nuna mana cewa alaikum bil jama'a, wato jama'atul musulmi, mu riƙe jama'a, mu shiga cikin jama'a musulmi. Yace fa man shadda shadda fi nar, duk wanda ya karkace ya fita, ya fada cikin wuta. Yace fa bayyana sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana cewa anna ammatal mukhtalifin, ya ce mafi yawan masu samun saɓani, halikuna, halakakku ne, min aljanibain, ta ɓangare guda biyu, illa Ahlus sunnati wal jama'a, su ne kadai ba halakakku ba. Nan bi ma'ana halakakku yan wuta, idan in sun tuba kansu mutu. Amma duk wanda ya kuskura ya mutu bai daura a cikin Ahlus sunna wal jama'a ba, su kuma Ahlus sunna masu bin tafarkin Annabi sallallahu da sahabbansa, to hakika ya fada cikin halaka, ya fada cikin wuta, Allah ya kiyashe mu. Wannan hadisai da muka karanta da kuma ayoyin da su suke nuna mana su me yasa aka samu asalin lafazin aqidat Ahlus sunna wal jama'a ko kuma Ahlus sunna wal jama'a. Ahlus sunna masu bin tafarkin ma'aikatan sallam da sahabbai, jama'a suna jama'ar sahabbai da wanda suka bi tsarin su. Mala ce wa ma ahsanu qawla Abdullah bin Mas'ud, ma dalla da maganar Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, haisu qala, yadda yake cewa man kana minkum mustannan, duk mai sanya kwaikwayo wani, ya bi tafarkin wani, ya kafa sunna, to falistanna biman qad mata, to kwaikwayo wanda ya mutu. Wani yayi aka yi mutu, wani shahada yayi, wani ya mutu a Makka yana azumi, wani ya mutu a Madina yana dawafi, wani ya mutu ranar Arfa, wani an kashe shi yana sallah, wani an kashe shi ranar Juma'a, wani ya dawo daga masallaci an kashe shi, wani ya mutu da ciwon ciki, ya mutu yana karatu, ya fito daga masallaci ya mutu, mota ta buge shi, zai je masallaci mota ta buge shi. Aikin alkhairi, sabanin wanda ya je fati bom ya tashi da su, kashi zai bayani a can me ya kawo ka fati. Ba ka ce duk yan fatin in wuta ba ne, kowa da zuciyarsa. Da shi ya je ya kira kaninsa ne, Allah kiyaye, bom ya tashi da su, ko mota ta buge shi, ko aka sace shi, ko je kasuwa, ko za ta tambaye shi daga inda ka mutu, me aka ka mutu, me ka mutu na ƙarshe, me a ranka. To mutum in ma za ka ba da misali ga wani, ka ba da misalin wani wanda ya mutu. Idan ka ji an ce wani ya mutu, gawarsa ta zama baƙaƙirin, ta yi wari, kuma ana ganin sa wani wali ne, wani shehi, kaga akwai haɗari ka ba da misali da shi. Ko kuma malamin da ake ganin sa ya kai manzilar da ya kai manzila, bacin ya mutu aka kabarinsa aka duba a ga yaya zama, su ake a ga jikinsa yana nan yadda yake, aga jikinsa ya fatattake, ya lalace, babu shi. Kaga wannan ba abin kwaikwayo ba ne. To da Allah tabaraka ta'ala yana barin ƙasa ko yana hana ƙasa cin naman mutumin da yake salihi, wanda kai daraja ta ƙarshe, da ko mugun mutum wanda ya asharanci a duniya, kamar da Allah ya bar gawar Fir'auna. To kuma wanda suke tsaka-tsaki, to su ne ƙasa ta cinye su. Akwai musulmi a ciki, akwai ɗan aljanna ƙasa ta cinye shi, akwai ɗan wuta ƙasa ta cinye shi. To amma idan mutum na so ya nuna wata mu'jiza ko karama ta sa ƙasa ba ta cinye shi ba, kuma sannan ko ga ƙasa ta cinye shi, sai ku shiru kawai.
A bawa Allah kayansa. Fa innal hayya la tu'man alaihi alfitna. Shi alhayy rayiye baya samun amintuwa ga barin fitina. Duk mai rai ba iya kare kansa ga barin fitina, zai iya fadawa. Duk tsawon gemunsa, duk tsawon rawaninsa, duk iliminsa, duk mabiyansa, zai iya fada cikin fitina. Fitinar kuɗi, fitinar malanta, fitinar shuhura, fitinar magoya baya, fitinar mukami, fitinar mulki, fitina kala kala. Allah ya kiyashe mu. Mana ce ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inji Abdullahi da Mas'ud. Ce wancan ka wa'annan su ne sahabban maki sallallahu. Kanu afdalu hadhihi al-umma, su ne mafi falala a cikin wannan al'umma. Abarraha quluban, wanda zukatan suka fi biyayya ga Allah. Wa amaqaha ilman, wanda suka fi samun zurfafawa wajen ilimi da fahimtar addini. Wa aqallaha takallufan, suka fi samun karanci wajen matsantawa kai, wajen kakale. Ba sa kakale sahabbai, a bisa ɗabi'a suke bautawa Allah. Qaumun, sahabban nan su ne wasu jama'u, ikhtarahumullah, Allah ya zaɓe su, li suhbati nabiyyi, dan su zama su ne sahabban annabinsa. Allah ya zaɓe su. Allah bai zaɓe ni ba, bai zaɓe ka ba, bai zaɓe su ba. Sai aka zabi sahabbai su kadai su zama su ne dab da annabi sallallahu. Kamar yadda malamai suke faɗa, duk wasu mutane suna yaban jama'un da suka zauna da annabinsu. Aka tambayi Yahudawa, su wane ne mutanen arziki tare da ku? Suka ce mutanen annan Musa na farkon, wanda duk inda ke suna tare da shi. Aka tambayi Kirista, su waye mutanen arziki a cikin al'umma ku? Suka ce Hawari Isa, wanda za ka gansu a Bible an ce 11, su ne mutanen arziki a wajensu. To da aka zo musulunci aka tambaye shi a su waye mutanen arziki a wajen ku? Suka ce a su a shararai su ne sahabban annabi, wal iyazu billah. To shine malam abin da yake faɗa, wannan qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabi, Allah ya zaɓi sahabbai dan su zama waɗanda za su zama su ne matafiya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, su riƙe addinin sa, wa iqamati dini, da kuma tabbatar da addinin sa. Yace fa'rafu ko fa'rifu lahum fadlahum, lalle ku san falalarsu. Abdullahi dan Mas'ud yana gawa tabi'awa, yake gawa wanda ba su ga annabi, lalle ku san falalar sahabbai. Wattabi'uhum fi atharihim, ku bibiyi su, ku aikin da suka yi a cikin ayyukan da suka yi. Wa tamassaku bimastata'tum min akhlaqihim wa dinihim, tamassaku, ku riko da abin da za ku iya na daga halayyarsu da kuma addininsu. Fa innahum kanu alal huda almustaqim, to sahabbai sun kasance akan shari'a miƙaƙƙiya. Mana ce wa sayati li hadha al ma'na ziyadatu bayan insha Allah. Za a zo insha Allah wa ƙara bayani game da wannan insha Allah nan gaba. Inda kaulin Sheikh, inda malaki cewa wa naral jama'ata haqqan wa sawaban. Muna ganin bin tafarki na jama'a, wato jama'an musulmi, hakki ne kuma shine daidai, wato wajibi ne. Wal firqatu, kuma bin furqa da kungiyoyi da rarraba kai, zaigan wa azaban, wato zamiya ce da kaucewa da kuma azaba. Allah ke shi. Wannan shine ƙarshen wannan sharhi da malam yi wa tabi'u sunnata wal jama'a, cewa za mu bi sunna da jama'a, wa najtanibu shuzuza wal khilaf wal furqa. Muna da lokaci minti 4, na'am, za mu iya shiga. Qawluhu, faɗin sa, wa nuhibbu ahlal adli wal amana. Sannan muna son mutane masu adalci, masu amana. Duk mutumin da za a sanya shi shine akan ka, shine shugaba, yana maka adalci, yana maka amana, zaka so shi. Wa nubghidu ahlal juri wal khiyana, kuma muna tsanar, muna kin masu zalunci, aljur da khiyana, da kuma cin hakki da cin amana. Tabbas shugabanninmu in suka mana adalci da amana, suka riƙe amanan mu, za mu so su, za mu musu addu'a, Allah ji kan shugabawa ne, Allah ji kan shugaba, Allah sakanta musu alkhairi. Duk shugaban da ya zo ya zalunce mu, ya ci dukiyar mu, ya waware mana dukiya, za mu ce Allah tsine masa. In muka imani mu ce kuma mu ƙara imani mu ce to Allah ya yafe masa dai. Amma duk waɗanda ya tafi za ga in kai baka ce Allah tsine masa, wani talakan ya ce mai Allah tsine masa sau miliyan. Saboda me? An cuce shi, an zalunce shi, an ci dukiyarsa. Kuma Allah baya barin wannan. Eh, baya barin wannan. Abinda mutane ban sani, wallahi mutane na san abin da ke cikin mulki da shugabanci da harka ta jama'a. Nan daga mutum nan da zai fada cikin zalunci da ha'inci da cin amana, wallahi da mutane sun gudu sun ba su. Ana banka mulki na banka kana gudu.
Ba mutane sun ɗauka ai ka ci abin da zaka ci yau mai zaka ba iyalanka. Allah ya gyara mana. Malam ya ce shinun sharhi wa hadha min kamal al-iman wa tamam al-ubudiyya. Yace wannan mutum ya so mutane masu adalci da amana kuma ya ki mutanen da suke zalunci da cin hakkin jama'a daga cikin kamala ta imani da kuma cikar ubudiyya, bautatuwa ga Allah. Fa innal ibadata, haqiqa ibada, tatadammanu kamal al-muhabba, ta ƙunshi wato kamala ta soyayya ta ƙarshe, wa nihayatuha, zuwa ƙarshenta, wa kamalu dhulli wa nihayatiha. Haka kuma a ciki za ka ga mutum ya samu kansa cikin ƙasƙanci da wulaƙanta kai da kuma ƙarshe. Bi ma'ana akwai mutumin da zai bauta wa Allah, ya bi ibada, ya samu ɗaukaka, ya cika soyayya ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko mutumin da zai ibada ko ya faɗa kansa cikin wulaƙanci da ƙasƙanci, Allah ya shi. Yace fa mahabbatu rusulillah, kaga san manzannin Allah, wa anbiya'ihi, da kuma annabawansa, wa ibadihi almu'minin, da kuma san bayan Allah mu'minai, min mahabbatillah, gacin san Allah ne. In ga mutum bawan Allah ne mai addini, ina son wani mai zuwa masallaci, wani mai tilawa alqur'ani, wani mai yawan zikiri, wani mai yawan salatin annabi, mai son sunna, Allah yake so da manzansa, wannan zaka so shi. In ka so wannan, daga cikin mai muhabbatillah. Ko da dan me ka so shi? Ba kuɗi zai baka ba, ba mukami zai baka ba, ba gida zai sake baka ba, a'a, saboda yana son Allah ka so shi, ina kula da biyayya Allah ya sa ka so shi. Wa in kanat mahabbatu allati lillahi la yastahiquha ghayruha, duk da cewa muhabbatullah, wato ita muhabba ta Ubangiji, bai kamata ka hada sanda kake wa Allah ba ka hada shi da sanda kake wani mahaluki. Kamata sanda kake wa Allah ya zama ta daban, soyayya ce ta daban. Zaka iya ba Allah komai na rayuwarka, da ranka da jikinka da duk abin da ka mallaka, dan Allah za ka yi komai. To bai halatta kuma wannan sun da kake ba da abin da za ka yi ba wa Allah ka ba wani mahaluki, to dan Allah ne. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mala ce fa ghayrullahi yuhabbu fillah, ya ce wanda ba Allah ba za a so shi saboda Allah ne, la ma Allah, ba za a so shi tare da Allah ba. Allah kaɗai za a so, so na gabaki ɗaya. Sannan wanda bai biya za ka so shi dan Allah. Yace fa innal muhibba yuhibbu ma yuhibbu mahbuba, wace kaga mai so zai so abin da masoyinsa yake so, wa yubghidu ma yubghidu. Kuma kana son mutum zaka ki abin da baya so. Wai wani ne aka cewa ya ji zai aure, to yana so ya auren a sa lokaci, sai matar ta ki bata so. Ta ashe ba ke son sa, ba ke so na misali, saboda ta ce tana son sa da awa kuma ta ki yadda a daura auren. Ya kawo kayan lefe guda uku, sai ya ci ko ɗaya, in ba haka ba za a daura ba. Kaga akwai soyayya nan? Babu soyayya. To lallai idan kana son Allah Tabaraka wa ta'ala, zaka so abin da Allah yake so, ko zaka ki abin da Allah yake ki. Amma muddin kace kana da kana son Allah amma kake son abin da Allah yake ki, to baka son Allah. Wa yuwali man yuwali, duk wanda ya maida Allah shine waliyinsa, zaka so shi. Wanda Allah nuna yana son su, yana agazan su, kana tare da su saboda Allah yana son su. Wa yu'adi man ada, duk wanda kuma Allah baya son sa yake gaba da shi, kuma ka gaba da shi. Wa yarda lirida, sannan zai so shi dan yaddarsa, bi ma'ana zai yadda da abin da Allah ya yadda ga wani, so da Allah ya yadda da shi. Wa yarda liridahi wa yaghdabu li ghadabihi, zai fushi saboda fushinsa. Allah idan ya fushi da wani, zaka yi fushi saboda Allah ya fushi da wani. Wa ya'muru bima ya'muru bi, yana umarni da abin da Allah yake ba da umarni da shi. Idan kana son Allah so na hakika, Allah ya ba da umarni kaza, kai ma ka ce Allah ya ce ai kaza. Me yasa kake kaza? Saboda Allah ya ce ai kaza. Wa yanha amma yanha anhu, sannan abin da Allah ya hana zaka hana, zaka ce ku daina kaza saboda Allah ya hana kaza, saboda kana son Allah. Kaga wannan abubuwa guda biyu, umarni da hani, duk muddin muna da'awar muna son Allah, to kamata a ce ka hana, na hana, mun hana.
Duk abin da muga fajirci, saban Allah, za mu hana. Duk da muga rauni da rashin kulawa da sakaci game da umarnin Ubangiji, za mu ba da umarni mu ce lallai Allah ya ce a kaza a yi. To amma yanzu an bawa malamai, kuma a koma gefe ana kallon su ana musu dariya. To alhamdulillah, shari'a nan ba ta malamai bace, musulunci ba kawai na malami ba ne, har da kai wanda kake ganin kai ba malami ba ne, kana ganin abin da ya dace a yi ana sakaci, baka ba da umarni a yi ba, ka faɗa kwata. Kana ganin ana saban Allah kana wucewa, kana da iko kace jama'a ku ji tsoron Allah, ba bai kyau kaza, ka tafi ka ba su ka sauƙi. Baka yi ba, to mutum ya faɗa ci. Ma ce fa huwa muwafiqun li mahbubihi fi kulli hal. Ana so mutum ya dace da wanda yake so a kowane yanayi, a kowane hali, kada a samu bambanci. Yasa na kama magana aure, miji da mata. To idan ita kuma ta ce kai ma za ta je unguwa, kace baka so ta je, ce ashe baka so na, misali. Akwai abin da ya dace mutum ya kula da shi na wane, akwai abin da kuma bai dace ka kula da shi, musamman a zamantakewa. To amma idan mutum yana son ɗan uwansa so mai makanta, makauniyar soyayya, to fa baya kallon me zai faru gare shi. Wani littafi son sa Amadi na Malam Ama, na kawo magana soyayya ne saboda tazoran masallacin da su dan motsa kaɗan. Shi Amadin da Aman tare suke, ɗaya mummuna ɗaya kyakkyawa. Shi mummunan yake son ƙanwar ɗan kyakkyawan, wato shi ma dai kyakkyawa ne, amma kuma ɗayan da ya fi shi kasuwa, shine sai yake son ƙanwarsa. To sai kasance duk inda aka zo, in aka ce kawo wani abu yake, ya ce dan wance, sai bayar, to yana son ta, ko da halaka ce. Aka zo wajen rafi za a yi swimming, shi bai iya swimming ba, aka ce dan wance ka fada, kini bai cire ka ba, ya tsindima kini sha ruwa, aka fito da jikinsa ya sha ruwa. To haka wannan ita ce soyayyar da ake yi. Idan kasance dan adam zai iya fadawa cikin halaka saboda na son wani, me zaka ce Allah? Me zaka ce ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Gashi wannan gwada imani ne, mu ga cewa muna son Allah da gaske. Wallahu ta'ala yuhibbul muhsinin. Hakika Allah yana son masu kyautatawa. Wa yuhibbul muttaqina, yana son masu tsoron Allah. Wa yuhibbut tawwabin, yana son masu yawan tuba. To kai ma ka so su. Kaga mutum na zikiri, ka so shi, wannan na Allah ne, ina son sa. Kaga mutum alamar imani tare da shi, ce wannan ina son sa imani. Kaga mutum na kyautatawa, yana bayarwa, ce ina son mutumin nan mai bayarwa. Wa yuhibbul mutatahhirin, Allah yana son masu tsarki. Wani yana yawan alwala, ko wani cikin alwala yake ko da yaushe, masha Allah, wannan saboda ibada zai sallah. Wa nahnu nuhibbu man ahabbahu Allah, ko kuma muna son wanda Allah ya so shi. Wallahu la yuhibbul kha'inina, Allah ba ya son mutane kha'inai, mayaudara, masu kallon ka da fuska biyu, da ido biyu. Kuna abokai ne, ko abokin sana'a, ko abokin kasuwanci, ko a wajen aiki da bai ke kallon ka. Wala yuhibbul mufsidina, Allah ba ya son masu banna. Duk mai banna kada ka so shi, kada kanka mutum na da yana banna kana tare da shi. Aka ce abokin barawo barawo ne. Mutum sata yake, satan nan kala kala ce, akwai ta biro, akwai ta kwanji, a ganka da ɗaya baka hana shi ba. Wala yuhibbul mustakbirin, Allah ba ya son mutum mai girman kai, ya daina kowa, kowa yana kasansa. Wa nahnu la nuhibbuhum aidan wa nubghiduhum, mu ma ba mu san wayannan mutane ko mun tsane su, to da Allah ba ya san su. Muwafaqatan lahu subhanahu wa ta'ala, dan mu dace da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so da kuma abin da baya so. Wa fi sahihain, za mu karanta hadisin akan sa za mu tsaya. Daga ma'aikatan sallam yake cewa thalathun man kunna fihi wajada halawatul iman. Abubuwa guda uku, duk wanda ya samu wannan to hakika zai ji ɗanɗanon imani, sweetness taste na imani, zai ji flavor na imani. Ba kowa ke jin flavor na imani ba, wannan bakinsa kullum ɗaci yake. To wallahi imani zaka ji garɗinsa. Kuma mutum baya samu wani sai lokacin da ya ɓuya yana zubar da hawaye saboda Allah, zaka ji daɗin imani. Akwai bayan Allah da tsayin sun sallah ji wani daɗi a ransu cikin sallah, daɗin imani.
Ya karanta Alqur'ani ya ji daɗi, an cire masa headache, an cire masa wata damuwa, jinin sanya hau sama ya sako. Musallam yake cewa man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahum. Duk mutumin da ya mai da Allah da manzansa su ya fi so akan komai, to wajada halawatul iman. Allah ka fi so da manzansa akan komai, za ka samu halawa ta imani. Wa man kana yuhibbu al-mar la yuhibbuhu illa lillah. Duk mutumin da yake son wani daga cikin mahaluki, baya son sai dan Allah, ba dan wata alaka ta duniya ba, dan Allah yake son sa, wannan zai ji halawa iman. Wa man kana yakrahu an yarji'a fil kufri ba'da an anqadhahu Allah min. Duk mutumin da yake kin ya koma zuwa kafirci bacin Allah ya cito shi daga ciki. Duk mutumin da yake tsani kafirci da masu yin kafirci saboda Allah ya fito shi daga ciki, ba ya so koma, kama yakrahu an yulqa fi nari ko an yuqdhafa fi nar, kamar yake kin ya fada cikin wuta. To hakika wannan zai ji halawatul iman. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba 16, hadisi mai lamba 21 da kuma 641. Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihin hadisi mai lamba 43. Za mu tsaya nan insha Allah, za mu tashi sati mai zuwa a faɗin sa fal mahabbatu tamma multazamatun muwafiqatul mahbubi fi mahbubihi wa makruhi. Al muhabba at-tamma, soyayya ta gaba ki ɗaya. Za mu tsaya inda tambaya da ko bi sai ayi insha Allah. Wa alaikum salam.